Ta kashe kanta bayan mahaukaci ya sadu da ita. Story time. Kun dai san irin gida gidan yawan nan mai face me and face you. To haka muke zaune a wannan gidan nan face me and face you. A wannan ranar matan nan za ta yi wanki. Kun san yadda idan gida mai yawa za ka yi wanki, tunda dai ba wai akwai bayi ne a ciki ko wani abu ba. Ta waje kamar dai yadda kowa ya saba idan zai yi wanki, tattaro kayan shi ya fito da shi waje. Haka wannan matan ta yi, ta fito da kayanta. Bayan ta fito da kayanta dai, ta ɗaura zani a ƙirjinta, ashe bata sa komai a cikin kayanta ba. Ta sunkuya tana wanki, bata san da cewa wannan zanin nata ashe guntu ne, sannan ana ganin komai ta baya ba. Ya aka yi, ya aka yi ne mahaukaci ya shigo. Mahaukaci shi kuwa bayan ganin abubuwan da ya gani ya afka mata. Kafin ta yi ihu ya riga da ya ci galaba a kanta, ya fara abin da zai aikata da ita. Ihun da take yi ne mata suka taru, domin a lokacin duk mazaje sun tafi guraren ayyukansu. Mata sun taru suna ƙoƙarin kore wannan mahaukacin daga kanta, amma ya ƙi ya sake ta. Ganin haka ya sa mata suka fita waje da ihu domin su kira mazaje a zo a taimaka. An kiro mazaje, aka samu dai aka ɓamɓare wannan mahaukacin daga jikinta, amma kuma fa aikin gama ya riga da ya gama, domin ya riga da ya aikata duk wani abun da zai aikata da wannan baiwar Allah. Matan nan tana kuka, mata suka samu suka kawo zani aka rufe ta, aka ja ta cikin ɗaki. Dawowar mijinta ne aka sanar da shi abin da yake faruwa, ko in ce ta sanar da shi abin da ya faru. Ai kuwa mijin nan ya ce a tafur babu shi babu ita. Ba zai yiwu ya ci gaba da zama da ita bayan mahaukaci ya sadu da ita ba. Shi ba zai ma iya yin mu'amalar aure da ita bayan mahaukacin nan ya yi da ita ba a yanzu. Gurin da mahaukaci ya sa abin shi, shi ma ya sa abin shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. ‘Yan uwa da abokan arziki duk babu yanda ba a ba wa wannan mijin nata haƙuri ba, mijin nan ya ce fa shi bai yarda ba. Sai dai ta bar mishi gidan shi, domin aure ya ƙare tsakaninsu, shi ba zai iya zama da ita ba bayan wannan abin da ya faru da ita. Kar ku manta suna da yara kusan guda biyu zuwa uku, amma kuma mijin nan ya ce bai yarda ba. An ba shi haƙuri akan ko don darajar yaran ne ta ci darajarsu ta ci gaba da zama da shi, gaba da zama da ita, amma fa ya ce bai yarda ba. Bayan mijinta ya kore ta daga gidan, tunda an ba shi haƙuri ya ƙi. Bayan barinta gidan mijinta, ta shiga damuwa, ta shiga tashin hankali, ga tunani, irin dai ta shiga depression. Haka ya sa wannan matan ta sha maganin ƙwari har ya kai ga rasa ranta. To dai ta kashe kanta kenan a taƙaice. Idan kai ne matanka haka ya faru da ita, ba ma fatan hakan ya faru da kowa. Amma kun san da cewa ƙaddara da kuma tsautsayi baya wuce rana. Idan kai ne matanka ya faru da kai, za ka iya yin haƙuri ka ci gaba da zama da ita, ko kuma kai ma za ka ce a tafur ba ka yi, aure ya ƙare na? Sannan idan ke ce haka ya faru da ke, shin ke ma kashe kanki za ki yi, ko kuma za ki rungumi ƙaddaranki ne da hannu bibbiyu? Kar ku manta, kashe kai ba shi ne mafita ba, domin kuwa ko kin kashe kanki ma kin ƙara worsening situation ɗin ne, saboda baki san ina ne makomanki idan kin kashe kanki ba. Sannan a rayuwa kar mu ce wai kashe kai shi ne kawai mafita idan mun shiga damuwa. Kana shiga damuwa, sannan kana roƙon Allah da ya kawo maka kuma ya yaye maka, sai ku ga an yi ya wuce kaman ba a yi ba. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana ta DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko kuma ka min magana a page na na Facebook mai suna Fatima Yahaya. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, ka riƙe opinion ɗinka. Allah ya sa mu dace, sannan kuma Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara.